بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar da aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 27 ga wata na uku na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 13, 12 ga wata na 10, miladiyar Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. To, muna cikin Kitabun Nikah, kuma yau shine darasi na 41. Za mu tashi kan hadisi na Abdullahi ɗan Abbas, hadisi na 308 a cikin wannan littafi da nake riƙe. Bala ya ce, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, haka ne, daga Abdullahi ɗan Abbas, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, lau anna ahadakum, da a ce ɗayanku ku musulmi, idza arada ayyati ahlahu, yayin da ya nufin zakke ma iyalinsa, yayin da ya nufin kusanta iyalinsa da jima'i, ƙala, da a ce ya faɗi wannan zikiri, ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Wannan gajeren zikiri, Annabi ya ce da a ce ɗayan ku ku musulmi, lokacin da ya nufin zo ma iyalinsa ya faɗi wannan zikiri, Annabi ya ce fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun, da Allah zai kaddare samun ɗa fi zalika, cikin wannan jima'i da za su yi, Annabi ya ce lam yadurruhu shaytan abada, da ɗai har abada shaiɗan ba zai cutar da wannan jinjirin ba ko wannan jinjira. Duk wanda zai kusanta iyalinsa, Annabi ya ce ya ambaci wannan zikiri, to idan Allah ya kaddara za a samu ɗa ko ɗiya, shaiɗan ba zai cutar da shi, Allah zai kare shi daga sharrin shaiɗan. To mutum nawa yake faɗinta? Kun ga tun ranar gini ranar zane. In kana son ɗa mai albarka, kina son ɗiya mai albarka, kana son ɗiya mai albarka, to zikiri ake yi. Mun fahimta ko? Zikiri ake yi tun wannan lokaci ne ɗa yake zama nagartacce, ɗiya take zama nagartatta, sai abin da Allah ya ƙaddara. To amma da yawan mu ba mu yi shi. To ma'anar wannan zikiri, fassarar shi, bismillah, da suna Allah kenan, da suna Allah zaka kusanta iyalinka. Namiji Yanda ya faɗi, ita ma mace ta faɗi, ita ma ta yi addu'a. Eh, ana son haka, duk ƙara albarka ne. Ma'anar shi bismillah, da sunan Allah zan kusanta iyalina. Allahumma ya Allah, jannibna shaytana, Allah ka nisantar da mu daga shaiɗan. Kar ya za wannan jima'i da za mu yi ya yi musharaka da mu. Kun san shaiɗanin aljani yana musharaka da mutum lokacin da zai kusanta iyali ne. Qur'ani ya ce wa sharikuhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Yanda yake musharaka da ku cikin dukiyoyinku hatta cikin iyalanku. Amma idan kai wannan zikiri, ka roki Allah ya nisantar da ku daga shaiɗan. Wajannibi shaytana, kuma Allah ka nisantar da shaiɗan ma razaqatana, abin da zaka arzikta mu da shi na ɗa ko ɗiya ko ɗiya. Ku diba gajeriyar addu'a ce, gajeren zikiri da kuma, amma ku diba abin da kan nemi tsarin Ubangiji da shi. Amma da yawa wasu ba su yi. Balantana an kai mutuwa amarya yana kakkarniya. Allah sauwaka. To shi wannan ɗaya ne daga cikin matakai waɗanda idan mutum ya bi su zai samu ɗa na gari da kuma ɗiya ta gari. Wasu abubuwa ne guda biyar. Duk wanda ya bi wannan abubuwa guda biyar, to insha Allah duk ɗan da zai samu, duk ɗan da za samu, zai zan ɗa na gari, ɗiya ta gari. Abu na farko, ikhtiyarul ummi, tun za ka aure, ka zaɓa ma ɗiyanka uwa ta gari. Mataki na farko kenan. Kar ka yi aure ido ruhe, kyawo ya sha ka ko kuɗi ko dangin mace. Ya zan abin da ya kai ka gare ta addini ne. In an dace bayan addini akwai wannan nema ta duniya, wannan gushin gaba ne, amma ba su ba ne manufa. Abinda manufa addini. To duk wanda ya zaɓa ma ɗiya na uwa ta gari, ita ce hayya ta farko wanda zai samu nagartattun ɗiya. Kun ga na farko kenan, ikhtiyarul ummi. Na biyu, azzikri inda aljima', in za kusanta iyalinka, kar ka yi sake shi ɗan ya shagaltar da kai daga zikirin Ubangiji. Saboda idan ba ka yi zikiri ba, ba ka ambaci Allah ba, shedan yana iya musharaka da kai. Sai a samu ɗa rabi mutum rabi shedani, ya ta haddaba mutane cikin karce. Gashi nan da ka gane, bai jin magana kowa. Ba mamaki to wajen jima'i ne tare da shedani aljani ne hankali. To duk wanda ya wannan zikiri, Allah zai kare ɗan da zai samu ko ɗaya da zai samu, idan Allah ya ƙaddari samun ƙaruwa cikin wannan jima'i. A wani bi ko ba haka ba? Abu na uku, zaɓen suna na gari. Suna yana da tasiri. In Allah ba ka ƙaruwar ɗa ko ɗiya, zaɓa mai suna, zaɓa mata suna na gari. Suna na gari yana daga cikin abin da ke taimaka ma ka samu ɗa na gari. Abu na huɗu shine yanke mai dabbar suna. In akwai hali a yanke mai dabbar suna. Yanke dabba yana da tasiri. Yadda ka san ka zaɓa ma uwa akwai tasiri, ka yi azkar akwai tasiri, ka zaɓa mai suna na gari akwai tasiri, to haka yanke mai abin suna yana da tasiri. Sai abu na ƙarshe na biyar shine kula da tarbiyya. To nan kuma sai ka sa ido, ka riƙa gide ne, ka riƙa bibiya ta, ka riƙa kawar da shi, iya ba daidai ka ce ga yanda ya kamata, gashi gashi. To tarbiyya abu ce mai faɗi, tun daga tashin shi, wajen cin abinci, wajen kaza kaza dai duka dai.
To wannan su ne matakai guda biyar masu ba da ɗiya ingantattu. To kun ga na biyu daga ciki akwai azkar. Shine annabi ya ce duk wanda zai kusanta iyali ne ya faɗi wannan azkar, idan Allah ya ƙaddari samun ƙaruwa, shedan ba zai cutar da shi ba abada. Mu wuce ko? Sai hadisi na gaba. Yace an Uqba bin Amir radiyallahu anhu, daga Uqba dan Amir, Allah ya ƙara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, iyyakum wad-dukhula ala nisa'i. Annabi ya ce ka shedinku da shiga kai kawo a wurin mata. Eh, ka shedinku. Eh, kar ku bai da gidajen mata wurin shiga kai kawo, a shiga a hito, a shiga a hito. Annabi ya ce ka shaidinku. Faqala rajulun min al-ansari, sai ɗaya daga cikin mutanen Madina, wani sahabi ya faɗa ga annabi, ya ce ya Rasulullah, ya kai annabin Allah, ara'aita, to ya kake gani alhamwa, ya kake gani da alhamwa, ya kake gani dangane da kanan miji, har da shi ma shi bar shiga gidan yayan shi, shi bar shiga gidan wanai, ya kiyaye shiga gidan wanai. Kala sai annabi ya ce alhamu almautu. Ayan kana bi dan mutuwa, kanan miji shine mutuwa. Eh, mutuwa kenan. Dan banna za shi. Eh, dan saboda idan ya shiga cikin gidan yaya ne, hankalin mutane bai tashi, ya ce kai wannan na wannan ya tafi. Ko awa yayi ko awa biye ba tunanin komi. To, ko shi irin na buzu da ya ce yayi mai jan ƙoƙari wai. Amma shiri na ko? Wai shi ya yi ƙoƙari na wai. To duk abin da shari'a ta hana a hannu, Allah, duk abin da shari'a ta hana a hannu. Eh, kanan miji da lokacin da shari'a ta yarda shiga, amma ya ta kai kawo ko da yaushe kur cikin gida, wannan haramun ne. Haramun ne. Wali Muslim, ruwaya ta Muslim, ya ce an Abi Tahirin, an karbo daga baban Tahir, an ibn Wahabin, daga dan Wahab, qala ya ce sami'tu al-Laysu, na ji al-Laysu yana fada, ya kula ya ce alhamu, in an ka ce alhamu, akhu zawji, shine dan uwan miji, dan uwa ne. Mun fahimta ko? Yace wa ma ashbahu, da wanda yake da kama da dan uwansa, min aqaribi zawji, daga cikin dangi ne shi miji, duk wani makusanci dangi ne, to ana kiran shi hamu. Ibnu ammi wa nahwihi, ko wanda suke dawa da dan kane, kanan wanda ke yawa da dan kane, ko ɓangaren uwa ko duk dai tabba shi kenan, da kananka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba guda, ko kananka na wajen uwa ko uba, duka dai ya shahi wannan dangin ka dai kai mishi. Mun fahimta ko? Tunda hatta malumman lugha su yi ittifaqi an ce al-ahwa al-ahma'u sun ce aqaribi zawjil mar'a ka abihi wa ammihi wa akhihi wa bin ammihi wa nahwihi. E, tun daga wan uba, kanan uba, ɗiyansu da ƙannanka duka dai kenan, duk makusanci gare shi ne ake kira hamuwa. To shi kiyaye shiga gidanka. Yanzu ko kaga saboda rashin kishi, wani sai ya ba da moto da ƙani ne ya kai ya ɗauki matar shi. Ko ba komai ba ne wa ke ita wani shi kai ki da Allah ne kin dame ni. Eh, ko in ma wani abu tai da Allah ka ɗauko mata ruwa, tai kai mata kaza. Eh, ko kuma ni ta yaza ni ba su wani su wani ta su miki dan kwana. Da musamman da dan kwana ba komai ba ne ba, sai ga mutum ya kai kato amma sha dan kwana. To na da suna da dama, yanzu yaran ko yanzu A zan kiyayewa da su. Eh, ka bar cewa wai kanan kana yana ta kai ka wajen matarka, ya mai da gidanka fada, su ko matanmu ne yanzu ba su da azanci. Wai kanan mijina na ko ɗanwa na, wai wanga ɗan kanan mijina na ko ɗanwan mijina na. Sai ga yaro ya balaga. To wannan ya ce miki ɗanwan mijinki ba muharraminki ba ne. Wannan ya ce miki muharraminki ne. Shari'a ba ta yarda ba, ko tare da abin nan tegazan nan mijinki, misali ɗayan nan su da ɗiyan ƙannan shi. Matuƙar dai sun kai inda suke iya gano al'auran mace, sun iya gano wagga mace ce, wagga kaza ne, to haramun ne ki bayyana kwalle ki tare da su. Dole ki kiyaye. Amma yanzu kaga ka iske yariya ko mace ma da girmanta cikin gida da debardel, wai tare da wai ƙannan mijinta ne, ko kuma tare da wai ɗiyayen nan shi na, ai waɗanga tegazan nan shi ne. Babu hankali. A zan kiyayewa. Tun da kaji annabi ya kire su mutuwa ko mutuwa ce, Allah ya mutuwa ce. Allah ya sawwaka. Duk ɓarnar da ake ta yanzu ba su ne galibi ke yin ta ba. Musamman ƙauye, Allah ka kare mu. Ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas ɗan Malik, to babu sadaki ko? Eh, babu sadaki. Ina gwabraye? Eh. Babu shugabansu ko? Shugaban wata sunna ko da ifu sunna. Idan ku wata sunna mai mace huɗu shine ku wata sunna. Amma kai gwabro a ce ma ku wata sunna daga ina? Yace an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara mai yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, a ataka Safiyata, ya yanta Safiya, Safiyatu bintu Huyayyi, ɗaya daga cikin matansa, wanda asalinta ita Safiya ai ba Yahuda ce, daga cikin Yahudawa na Banu Nadir. Lokacin da annabi Allah ba cin nasara Haibara, an ka ce Haibara da yaƙi, to kun san an kashe mazaizayin, to yanzu yara da mata sai sun gazan bayu ga musulmi. An samu dukiyar da kusan an jima ba a samu irin ta ba. To sai an karraba masahabbai, kowane an ka bashi adadin dukiyar da an ka bashi, da kuma adadin kuyangun da ya samu, da kuma adadin bayun da ya samu duka. To ita Safiya sai rabo, sai ta kasance cikin rabon da an ka ba Dihiyatul Kalbi. Dihiya, sahabin nan da kun ana Dihiyatul Kalbi, wanda mala'ika Jibril yake irin hitashi. Da mala'ika Jibril ya lura da babu majalisar annabi, sai mala'ika Jibril ya zo wajen annabi da irin shiga ta Dihiyatul Kalbi. Ya zaka ya zamna a tahira a tahira, ku kuna dibin Dihiya ne, ashe ba shi ba ne, mala'ika Jibril ne. Sai ya taya ta annabi ya ce kun san wane na? Ce wane ne annabi? Sai annabi ya ce mala'ika Jibril ne. To shi Dihiya shine an ka ba Safiya, tana daga cikin kayan shi da ya samu. To sai ga kai, saboda ita tana ɗaya daga cikin ɗayan shugabanni na Yahudawa, sai ga gaskiya ba ta dace da shi ba, ya ga annabi ne ya kamata ya ba ita. To da ya bar ma annabi da shi ko annabi karamci kuma sai ya bashi ya maye mai da wata kuma ya ce to amshi kai ko kaza. To sai annabi ya ga kai, wannan yariya ya kamata yanzu a ‘yanta ta, a ‘yanta ta, ‘yancin ta kuma ya zan sadaki. Kaga Allah ya halitta mai tana cikin kuyangun da zai jin daɗi da ita, ba tare da ma ya ‘yanta ta ba, amma karamci na annabi sai ga ya kamata ya ‘yanta ta, sai annabi ya ‘yanta ta. To ‘yancin nan na shine sadakinta. Akwai ma ruwaya da ta zo annabi har wani sadaki ya bata, wancan duka karamci ne. To ganin haka da sahabbai sun ga annabi ya yi wannan Safiya, da yawa daga cikin sahabbai sai sun ta ‘yanta wannan bayu, saboda sarakun annabi ne, kuma ta sanadiyar su an samu da yawa sun shiga addinin musulunci. Kaga mu'amala mai kyau, Allah sa mu gane. To shine annabi ya yanta Safiya, wa ja'ala itqaha, sai annabi ya sai yanta ta da yayi Sadaqaha shine sadakinta. Tare da cewa kuma wani bayani ya zo na annabi ya bata wani sadaki, duka karamci ne da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am. Sai hadisi na wani Sahal ko? Yace an Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, daga Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya ƙara mai yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ja'atuhu imra'atun, wata mace ta zo wurin annabi. Faqalat, sai ta ce ma annabi, inni, ni da ni zaka wurinka ya annabin Allah, wahabtu nafsi laka, na ba da kyautar kaina gare ka, na ba da kyautar kaina gare ka. Kenan idan annabi na son ta, shikenan ta zama ta shi. Allahu akbar. Annabi ya dibe ta sama da ƙasa, ta koma ganga ta yi tsaye. Yanzu take jin ayi mata magana, yanzu take jin ayi mata magana, yanzu take jin ayi mata magana. Ta ga ba ayi mata magana ba, annabi ya mata magana ba. Annabi karamci gare bai ya ce mai ta yi kike ban son ki, ai babu daɗi ko? Annabi ya barta hatta ya ati Allah bi amrihi, eh, har Allah ya zo da al'amarinsa. Ana nan faqamat tawilan, ta tsaya tana shiru tsawon lokaci. Faqala rajulun, sai wani ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya rasulullah, ya kai annabi Allah, zawwajaniha, annabi ka aura mini ita. Eh, kenan ya lura da annabi baya son ta, ko ba haka ba? Sai ya ce annabi aura mini ita. Allahu akbar. In lam yakul laka biha haja, idan baka da buƙatar ta annabi, ni ina da buƙata, ka aura mini ita ya annabi Allah. Faqala, sai annabi ya ce mai, hal indaka min shay'in, shin a wurinka akwai wani abu tusdiquha wanda zaka bata sadaki? Akwai wani abu a wurinka wanda zaka bata shine sadaki? Tunda ba aure banza ko? Eh. Faqala, ya ce ya annabi Allah, ma indi, ba komai a wurina, illa izari haza, in banda wannan zani nawa, zanan da yake dami ha, wanda ya lago shi ya lanka yaushi. Yace annabi wannan shi kawai a gare ni. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi, izaraka, wannan zanan naka, in a'taitaha, har idan ka bata shi sadaki, jalasta wala izara laka, sai ka zamna kai baka da zani, ko ba haka ba? In ka doka ka bata, sai ka zamna kai ko baka da zani. Annabi ya ce yanda dai za a yi, faltamis shay'an, ta dai ka samu wani abu, sai ka bubbuga, eh, sai ka bubbuga. Ƙala Sahal ya ce wannan sahabi ya shiga ya buga ya buga ya buga ya komo, ya ce ma annabi, ma ajid, Allah ban samu ba. Ashe sadaki akwai waya. Allah ban samu ba annabi. Faƙala, sai annabi ya ce, iltamis walau khatiman min hadidin, ta dai ka ƙara samu, ka ƙara biɗa, kai ko da zobe ne na baƙin ƙarfe ka zo da shi, ba wai zoben zinara ko na azurfa ba, ko da dai zobe irin gare na ƙarfe wanda ba na zinariya ba ko azurfa, ai yanzu ga zabba na azurfa ko, to ko da dai na ƙarfe kai ta ka kawo. Yadda ya buga ya buga, falta masa, ya binciko ya binciko, ya komo, falam ya ji da shay'an, bai samu komi ba. Hai, Bahaushe ya ce wa yaro nemi kuɗi, to abin sai bai zo ba ko? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mishi, wannan radarwa har ya zo ya zamna, shina gani yanzu kuma sai a hankali kenan, Yana gani kwaɗai na cin shi. To sai annabi ya faɗa gare, annabi ya ce hal ma'aka shay'un min alqur'ani, zo tare da kai akwai wani abu na alqur'ani, ka hardace surorin alqur'ani ko ka hardace qur'ani ko kana da wani abu na alqur'ani? Annabi na tambaye shi. La ilaha illallah. Qala, ashe ana ramana hafizi ne, ya ce na'am, eh, ashi kan wannan akwai shi. Eh, akwai qur'ani. To sahabbai wani aiki gare su in banda tilawa har da alqur'ani? Qur'ani shine abokin hirarsu. An zo wurin, eh, ka gani. Qala, sai annabi ya ce mishi, fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai zawwajtuka ha, na aura maka ita, bima ma'aka min alqur'ani, da abin da ke tattare da kai na alqur'ani. Wani riya ce akwai suratul baqara, suratul ali Imran, suratul nisa'i, ya dan jeranta surori. Annabi ya ce to na aura maka ita da abin nan da ke tare da kai na alqur'ani, ka tai ka sanar da ita su. Eh, shikenan ta zama matarka. Kun shikenan wasi ga aure. Eh, kaga ashe aure ba wani abu na wanda za a tasa hankali ba, sai wane ya zaka, in ba wane ya zaka shine mai basuwa, shine mai kaza, shine mai kaza. Ko kai sai ka fara abin kai tsaye, in an saka wakilanci shikenan. A wanda kake so an tattauna, kun tattauna, kuna son junanku, to shikenan, sadaki kaza an ka baka, ai yanka ma sadaki kaza, sai ce ba matsala gashi. Sai ka ce to na aura maka ita da abin ga da ka basuwa da kuɗin da jika 200 ko da jika 300, shikenan. Ai khutbatul hajj shikenan, an shaida halas. Mun fahimta ko? Shikenan. Dama ya gani yana so, ya tambaya an bashi. Ijabu wal qabul ya kare.
Wannan ya asu uku ana amsa ana karɓa su wai a ganan wannan shi wannan.
Eh, siga wannan shi ake kira siga. Kama niwa ne ina son ka aura min ɗiyarka wanci akan sadaki kaza. Sai shi mai ɗaya ce niwa ne na aura ma ɗiyata akan sadakin nan kaza. Shikenan. Wannan maimaitawa da suke duka wani aiki ne guda an kai ya isa. Mun fahimta ko? Kai a kaddara ma ba a yi ba, ba abin da za a yi. Saboda tun da har shi mai auren ya tambaya an ka bashi, to ai an kare. Mun fahimta? Tun da har ya ga diyarka ya ce yana so, kuma ka sani ka ce an baka, ba matsala, shikenan. An kare. An kare. Yalla mun fahimta. Eh, yanzu armen Sayyidina Ali da an ka daura da annabi ba ya bashi ta ba. Da annabi zaka yi siga, akwai wanda ya wakilce shi, ni Abubakar ina nema ma Ali auren da yaka Fatima akan sadaki dirhami kaza, ayi haka bai ba. Annabi cewa kawai ku shaida ni annabi Allah na aura ma Sayyidina Ali, na aura ma Ali diyata Fatima akan dirhami kaza. Shikenan. Yalla mun fahimta. Wasu abubuwa daman tunda ba su kawo wa illa, ba su lalata komi, shi yasa aka dan dage kafa saboda matsaloli. Wani ya taso, tsohin nan da kuke gani suna da iya ƙoƙari cikin wasu abubuwa, sun taso akan abin su suna yi. Yanzu kai tsaye a bushe su a ce kaza ba a yi. Sannu su wanda dai kun ka gane in dai za ka armen da yawa ne, shi shina da aƙida, kana da aƙida, babu ruwan ku da irin wannan, kai tsaye ya ƙare. Amma fahimta ko? Amma in kuka kai kanku can wajen su, dole kuma sai ku yi hankuri. Ko ba haka ba? Eh, in su ma sun ce dole sai an kawo goro, dole sai a kawo. Da in ba kawo goro ana iya cewa ba yi. Yanzu wani mai gaucin suna ce ba a kawo komi. Sai dai a wasa. Sai dai a wasa. Da Allah kai kana jin daɗi. So ho matsala gare shi. So matsala gare. In mutum na son mace ba ka iya mai zuciya. Kai ta yi birta ita ɗayan mace. Na wani mutum da an tura shi waye biyar tashi aboki ne. Kai da an tura biyar tashi ai hankuri za ka taba so ko ba haka ba.
Mu ba a mana buru, wallahi mu ba a mana ke tunda abu ya zan buru da ke gashi kake. Wai shi ya mu aboki na zuciya. Allah ya sauka. To shine annabi ya ce na aura maka ita da abin da ke tare da kai na alqur'ani. To mu yi tare baya. Kun ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kuna karatu alqur'ani, an-nasikh wal mansukh, sai ku ga aya wadda an ka shahe duka galibi sai baya kuke samun ta, wadda ta shahe ta sai ku same ta gaba, ko ba haka ba? To cikin suratul Ahzab, saboda wuri ne mai rikici, in baka sani ba sai ka rikice, sai ka rikice. Sai ka ga Allah ya ce mu annabi, ya ayyuha la yahillu laka an-nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwaji walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Cikin suratul Ahzab, ko ba haka ba? Kun ga aya ta 52, Allah ya ce ma annabi daga yanzu ha la yahillu laka an-nisa, mata ba za su halitta gare ka ba, naka ce yanzu kai aure, wannan mata da kake tare da su, to yanzu za ka tsayawa da su. Yalla mun fahimta, wata mace yanzu ba za ta halitta gare ka ba. Wala an tabaddala bihinna, ko ka ce ka musayya wata ka kawo wata, istibdali kenan. Allah ya ce duk bai halitta gare ka ba. Min azwajin, na kowace irin mace wadda take ɗiya ba baiwa ba. Sai Allah ya ce illa ma malakat yaminuka, sai abi da dama ka ta mallaka ma, sai bayu, sai ku yangu. Ita ku yanga baka da shamaki a kanta. Kun ga aya ta yi mi kamar ta hana mu annabi mi ƙara aure. To amma kuma aya ta baya, aya ta 50, kun ga wannan ta 52, aya ta 50, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, inna ahlalna laka, daga yanzu ma an halitta maka azwajaka allati atata ujurahunna, dukkanin matan da ka ba su sadakokin su ka aure su, Allah ya halitta maka. Wa ma malakat yaminuka, da dukkanin wadda da maka ta mallaka ma ku yangu, Allah ya halitta maka. Allah ya ce mimma afa Allahu alayka, na abin da Allah ya maka baiwa, kamar su Safiya ga ta mun gani. Allah ya ce wa banati ammika, mata wanda kuke yawa da yan kane ɓangaren uba, ɗiyan yannan babanka ko kannan babanka, Allah ya halitta maka in kana son su. Allah ya ce wa banati ammatika, da ɗiya ammominka mata, ɗiya ammominka mata, duk wadda take yab babanka ko ƙaunar babanka, to ɗiyansu mata Allah ya halitta maka. Kaga ɓangaren uwaye ko? Sai an kuma ɓangaren mata. Allah ya ce wa banati khalika, ɗiyan khalolinka, wannan ƙanan ma'aifiyarka na ko ma'aifiyarka ne, to ɗiyansu Allah ya halitta maka. Sai Allah ya ce wa banati khalatika, da kuma ɗiyan khalolinka mata. Wannan mace ƙaunar ma'aifiyarka ce ko yan ma'aifiyarka, to ɗiyansu Allah ya halitta ma. Irin yadda mu an halitta mana ko wanda muke uwa da ƴan ƙane, wazara ɗiya maza ko mata, shari'a ta yarda da ɗiyansu, shari'a ta yarda. To sai Allah ya komo ya ce allati atita uju'a ko allati hajarna ma'aka, wanda sun kai hijira ta da kai. To ga muhallin shahid, Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiy, ke da dukkanin mace mai imani wadda ta ba da kyautar kanta ga annabi, in arada annabiyyu ay yastankihaha, in har annabi yana son aurenta ya ga ta burga shi, to Allah ya halitta mai. Kaga yanzu kai idan mace ta ce ta ba da kyautar kanta gare ka, dole yanzu ga waliyinta, kuma sai ka ba da sadaki. Duk abin da ta ce ka ba su, yalla ban fahimta, duk abin da ta ce ka ba su za ka ba su, kuma ga waliyi, dole sai an samu wani zai zama mai waliyinta. Ita mace ba ta aurar da kanta, Ko da ɗanta na sai ya zo waliyinta. Yadda mun fahimta. Eh, in babu wani sai a ta wajen sarki. Shi sarki shugaba waliyi na wadda ba ta da waliyi. To amma shi annabin Allah da inda mace ce ta ba da kanta tana son annabi, babu waliyi babu sadaki. Eh, an kare. Ba dai ta annabi na son ta shikenan. Ta zama matar shi a zan mijinta. Shi yasa Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina. Kai kadai, ba da wani mummuni ba, kai dai. Ashe duk wanda mace tace tana so, kaga ashe shari'a ta yarda idan mace tana son ka ta faɗa maka, wallahi wani ina son ka taimaka min ka aure ni. Haka ne, babu girman kai. Eh, ba karamci ba ne, ba wai ya da kai ƙasa ba ne. Wallahi wani ina son ka aure ni, ka taimaka ka aure ni. Yace to kin ga wanga lokaci da ake abubuwa sai a hankali, babu kuɗi. Ta ce ni kai ko duk abin da ka ba su, babu kuɗi, kai ko da Fatiha ta ka koya min, na zan mata ka zan mishi. Ta to ki faɗa ma waliyanki, ina tura wakilai shikenan. An ɗaura aure wane da wance, sadaki shine zai koya mata suratul Fatiha. Shikenan aure ne mai albarka kenan. Matas. To nan ba a haka na ko? Amma na ga auren da an kai shi da Qur'ani. Qur'ani. Tace ita Qur'ani take so, iya ba ta Qur'ani shikenan. To ai me kuke gani? Kuna ganin arha ce? Yanzu mace ta ce ni da ka koya min suratul Fatiha shi as-sadaki na. Akwai aiki. Ko ba haka ba? Amma saboda ka iya tana kake ganin ka banta su ne. Shi yanzu wanda bai iya suratul Fatiha ba, ya gaza iyawa, ya yi ya yi bai iya ta ba. Sai an ce to in kana son wanda sai ka iya ta ka koya mata. Ai an buɗo mai aiki. Wani da kake gani mai kuɗi ko mai mulki, wani in ka tsare shi suratul Fatiha ya karanta ta. A ce sai ka karanta ta da kyau da tajwidin ta da koyi. Kuma a ce sai balarabe ya saurare ka, ko sai malamin ku ya saurara in tayi Fatihan nan tayi, ya kake gani? Ko wani samu arme da shi? A ce ko wani ya taho a ji mutum 10 na keke zo, duk wanda suratul Fatiha ta karantu shi koya mu wance ita asadaki. Ko kana ga mutum nawa za a samu wanda ba su yi adaba? Take in tace ta amince ka koya mata suratul Fatiha ko ka koya mata kaza, to wannan kaga he ƙarƙashin kuma waliyi, a samu ga waliyinta. Amma shi annabi duk ba haka ba ne, ba waliyi ba sadaki. In tace tana so annabi, annabi yana son shi kenan. Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina. To shi yasa wannan sahabi sai annabi bai bashi ita ba haka na ya ce na aura maka ita. To kuma kana yaka ce to ita wannan mace da annabi ya daura mai aure da ita ina wali? A inga annabi babu zance wani wali ko. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Shi annabi in ya ce ko sarkin garinka iya aura yariya shikenan waliyinta ne. To balantana annabi gaba ɗaya, balantana annabi gaba ɗaya. Allah sa mu gane. Na'am, mun kai ƙarshen hadisin ko? Kuma dai mun fahimce shi. Mu wuce kenan. Na'am. Yace an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ra'a Abdurrahman bin Auf, annabi ya ga Abdurrahman da Auf. Allahu akbar. Mun sa Abdurrahman da Auf? Sahabin na wanda mai kuɗi ko? Wanda da an ka soke Umar yana ba da sallah, sai Umar ya jawo shi ne ci gaba da sallah. Kuma wajen tabbatar da khalifa na uku, Sayyidina Uthman shine ya tabbatar da ga yanda za a yi, kuma an kafa hayya sauƙi zan shine shugaba.
Kuma shi ne cikin sahabbai bayan Abubakar ya taɓa annabi sallah. Ba wani sahabin da ya ba annabi sallah in banda shi da Abubakar. Abdurrahman bin Auf. Yaƙin Tabuka da an ka tai, ka san ai ya da ayari. To ga inda an ka sabka, to kuma ka san annabi yana zuwa ran gadi, sai a jawo tawagar sahabbai a tai ana ran gadi inda kahirai suke. Ko da annabi ya komo lokacin sallah yayi, Abdurrahman bin Auf ya shiga yana ba da sallah, sai annabi ya bi shi. Yana da falala ƙwarai. To Abdurrahman bin Auf, annabi ya gane shi wa alaihi tare da shi rada'u za'faran. An ce rada'u za'faran kamar ka ce feshi, ko kuma ka ce gurabu, ko kuma ka ce ya ga abin turare na za'afara da gare shi. Kamar ka ga mutum, ka ga alama lalle ga rigar tashi akwai matsi na turare, ai kana ganewa. To shine annabi daga Abdurrahman bin Auf sai gane shi da gurabu na abin turare na za'afaran. To in ga mutum da shi daman akwai magana. Eh, akwai magana. Ango ne. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai mahayan, ma ma'anan mahayan? Kamar tambaya ce, a me ya faru? Ko kuma ya dai akwai wani abu? Tambaya ce dai. Ka ce me ya faru duka yayi. Eh, akwai abin da ya faru duka dai tambaya ce. Annabi ce mahayan, a akwai wani abu ina gani. Faqala ya ce ya rasulullah, ya annabi Allah, tazawwajtu imra'atan, na aure wata mace ne. Na aure wata mace. Faqala sai annabi ya ce mai ma asdaqtaha, ni ka bata sadaki? Ma'ana ya kun kai sadaki nawa ka bata, ni ka bata? Qala sai Abdurrahman ya ce wazna nawatin min zahabin, abin da ni bata ya annabi Allah gwargwadon nauyi na ƙwallon zinariya. Wannan kalma wazni nawatin min zahabi, daidai gwargwadon ƙwallon nauyin zinariya. Nan mala ya ce mi'yarun lizahabi ma'rufin ladayhim, wani dai ma'auni ne su gare su sananne ne. Mun fahimta ko? Sananne ne. Amma ya ce ana kimanta, ana kwatanta shi innahu wazanu khamsa darahim, kamar dirhami 5. Ya ka misalta shi kamar dirhami 5. To shine bata, shine as-sadaqininta. Faqala sai annabi ya ce barakallahu laka, Allah ya sanya maka albarka cikin auren naka. Awalim kai walima walau bi shatin, ko da akuya ne. To abin da za mu samu na fiqhin hadisi, kun ga Abdurrahman bin Auf, mun san Abdurrahman bin Auf ko ba haka ba? Karibe kusanci ne da annabi, amma gashi yayi aure, annabi ya sani ko bai sani? Bai da labari. To dan me duk wani abokinka yayi aure ko wani dan uwanka yayi aure, abubuwa su yi mai yawa bai faɗa maka sai ka take iya da shi? Ko ba haka nan? Yanzu abokinka makusantinka, yanzu ya zaka siffanta kusancin Abdurrahman bin Auf da Annabi? Ya yi kusancinka da abokinka, ya yi kusancinka da wani babanka ko kanan babanka, ko ba haka ba? To dan me in yaro ya yi aure ko wani abokinka ya aure a ta ƙiyayya da shi dan sakarci ko faɗa mana ba shi, ko sai yanzu da za a kan kuɗi ka zaka faɗa mana ba mu kan kuɗin nan, sakarci, wai bai kan kuɗi. To ko baka kai ba ya shiga abi ne ya kama saboda girmamawa ne. Ai ba lalle ba ne sai kanan uba ko uba ya kai kuɗi, ko ba haka ba? Amma saboda girmamawa, duk wanda ya zaka ya girmama ka ya ce akai mai kuɗi, ya girmama ka, ya girmama ka. Kar ka buga sandan mulki kace ba za a yi ba, sai in an hararo illa wadda take hana a yi, wadda kuma shari'a ta yarda da ita. Amma dan saboda kai an ɓata ranka ka ce ba za a yi ba, wannan kuskure ne. Ko za a kawo amarya, kira aboki ne, aboki da Allah yana so a taimaka a zo a ɗauko mai amarya.
A wadan karan min sai yanzu za ka faɗa min, wallahi ban zuwa, kaza kaza kaza. Ashe wannan kuskure ne. Ko abokinka ko dan uwanka ya aure baka da labari ba komai ba ne. Wani lokaci abubuwa ke mutane yawa wanda ya kamata ya ji a bai jiya ba saboda tahiyar rayuwa. Ga Abdurrahman bin Auf ya yi armi, annabi labari sai daga alama an ganci har an kai amarya ma, har an kai amarya. Annabi kuma ya mai addu'a ya ce i walima koda da akuya ne. Kai ba shi ɗai ba, Jabir ɗan Abdullahi shi ma ya armi, annabi labari. Jabir ɗan Abdullahi shi ma annabi ya gani da alama amarci, ya ce a Jabir aure kai? Ya ce ma annabi eh. Annabi ya tambayi zawara ko budurwa? Ya ce ma annabi zawara. Annabi ya ce haba Jabir, me ya hana ka aure budurwa? Ina ma da budurwa ce ka aura, ka yi mata wasa ta yi ma wasa. Sai ce ma annabi abin da ya sa na aure zawara saboda ƙannai da an kabar min. Baban shi Abdullahi yaƙin Uhud ya shahada, kuma yana da ɗiya mata bakwai, wasu sun ce shidda, kuma duka ƙannan Jabir ne, kuma shi Jabir shi zai kula da tarbiyyarsu. Ya ce ma annabi sai ina ganin idan na auro yariya ba za ta iya kula da sha'aninsa ba, shi yasa sai ya auro me? Ya auro zawara. Annabi ya ce lalle haka ne ka, ga dalilin da yasa kai haka, Allah sai ya ma albarka. To annabi bai mai faɗa ba, dan ba ku faɗa min ba, ni ba babanka na ba, babanka abokina ne, dan ba ka faɗa min ba. To kun ga ashe idan an ka san shari'a babu ta sajoji wuya. Idan baka ji labari ba dan uwanka yayi wani abu ya kamata ka jiya amma baka jiya ba, sai ya zaka ya faɗa ma ko da baya ka jiya, in mai addu'a wani Allah sai ya albarka. Kuma akwai wasu abubuwa ma da ake faɗa maka da ba a faɗa ma, ai da a huta sheka ne, ko ba haka ba? Sahabbai so da yawa sai a yi mutuwa ba su faɗa ma annabi, saboda me? Sun sa annabi na karantar da al'umma, sun sa annabi na da ayyuka da yawa, kar su rabo annabi da waɗancan ayyuka, sai su kula da gawa. To amma kai dan me komai sai an faɗa maka? Ashe dole sai mun riƙa ba junanmu uzuri. Ɗan uwanka yayi Abubakar labari, ka ji a kai mai addu'a. Kar ka ce wa dole ni ka san wannan nan abin da sai nika gaba da shi kaza ya bai faɗa min ba. Wai wani gida ya sai bai faɗa min ba, mota ya sai bai faɗa min ba, arme ya bai faɗa min ba. Faɗin me zai maka? In da mata ba su ya faɗa ma fa ni'ima, amma in bai faɗa ma ba, wani shi na da uzurin faɗa ma sai shi ɗaya mantar da shi, ko ba haka ba? Amma sai ka riƙe shi. To wannan duka rashin sanin shari'a ne. Ya san shari'a dole mu riƙa ba junan mu uzuri. Ga sahabbai su yi arme a yi mutuwa, annabi bai da labari, kuma shine malamin su, shine shugaban su, kuma annabi ya ce dami ba ku faɗa min ba. Sai dai idan annabi ya ji shi ma addu'a. Gashi ya ji Abdurrahman ya yi aure, ya mai addu'a, ya ce to ɗi walima ko da akuya ne, saboda muhimmancin walima. Wallahi da dukkanin wanda ya aure, walima tana da albarka. Akwai albarka mai yawa cikin walima, albarka mai yawa cikin walima. Saboda albarkar walima, annabi ya ce duk wanda aka gayyata walima ya ƙi zuwa kuma yana da damar ya zo, ya saɓi Allah da manzon Allah. Walima, saboda mahimmancin walima, annabi ya ce ko azumin nafila kake da shi, in dai har an ka gayyace ka, dan uwanka ya gayyace ka kaso, kuma ka san idan baka ci abincin nan ba ba zai ji daɗi ba, ka aje azumi ka ci abincin nan. Saboda azumi na nafila ba na farilla ba. Saboda muhimmancin walima. To sai dai mu sani walima daban, wa'azi daban. Abinda ake kira walima, yau an kai amarya, yau ba muna Alhamis ba, daren Juma'a. To yau da an kai amarya ba yau ake walima ba. Ba a walima yau radda an kai amarya, sai ga gobe ko banda gobe ko jibi. Sai an yi duhuli da amarya ne ake mi ake walima. Ku ba saboda muhimmancin walima, ayoyi sun saba cikin Suratul Ahzab. Ayoyi sun ka sabka. Walimar Zainab, wadda Allah ya daura ma annabi aure ita da can sama, Zainab bintu Jahash.
Allah saukar da ayoyi lokacin da ake cin abincin walima. Ashe duk wanda ya aure yana da hali shi walima. Kuma kar ka ce ni ban iya sayan abin yanka, ko da dabino ka tanada shi ɗai ka hikari ko kiraye abokananka adadin su, wani ku zo yana da walima. Yan zo an ga zazzamna suna diba a yadda gudayen kaji ya su ka haɗo kullun dabino, wani bismillah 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 bismillah. Ku da kun ka halali walima, kar ku ce ne shi wani saboda kaza kana ka gayyace mu. Albarka zako gar kun ka Allah ɗaya sallar da za ku samu. Shi ko da kun ka karɓi gayyata tai, shi ma Allah zai bashi lada saboda ya ciyar da ku abin da ya ƙarfi. Annabi ya yi walima da caku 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 malam, kuma ya yi da dabino. Ita walima ana yin ta da duk abin da ya sauka gare ka, saboda fallata ba a son a barta. Ko da dabino kai ƙarfi gayyata abokan ku ci, kar su rena abin da sun ka iske, kai ko kar ka rena abin da gare ka, kar ka ce ka ciwo bashi. Amma da za a samu ɗan uwanka sai ce to wani tun da ka gayyaci walima za a zo a ci abinci, ba matsala, na sai maka rago ko na sai maka za a yi kaza, ya taimaka ma zai samu lada. Mun fahimta ko? Amma saboda ba mu san muhimmancin ta ba, sai ga muna ta aure rake ba a yin ta. Idan an kai aure an kai amarya, to ka gayyaci abokananka. Shi yasa annabi ya ce babu walima mafi sharri sai walimar da ake kore waɗanda su ya kamata su zo, sai a kira waɗanda ba su ya kamata su zo ba. Iri yadda muke yi, in kana ɗan kasuwa kana da kuɗi, yanzu in ka yi aure to walima ka ba a ganin talakawa, sai dai abokananka. Kaga yanzu wani idan ka gayyace shi sai shiga ka bata mai ma lokaci, shi na da aiki. Kai kana ganin ka burge ka ka nama ka kashi ka ka kaza, duk ganin shi kai ma kai taranfe ne. Amma irin bayan Allah nan da an jima ba a haɗu ba, eh gayyato su da Allah wani ku yi haƙuri da Allah ku zo, ka zo ku zo. A shiga gida sai a liƙe, sai su ga ana ta hidduwar baga ne, ana ta wani ba zai ƙara mancewa ba, kuma wani iya maka addu'a ba san kusancin shi da Ubangiji ba. To ita ce annabi ya ce walima mafi alkhairi. Amma walima mafi sharri ita ce wadda ake kora talakawa a jawo masu kuɗi. Tunda walima masu kuɗi ce sai ɗayan masu kuɗi. Ina kuskure ne. Ashe walima tana da falala. Shi yasa annabi ya ce a walima walau bi shati. Ya ce wa Abdurrahman kai walima koda da akuya ne. Kaga da ya ce koda da akuya ne, kenan idan kai sama da akuya daidai ne, in kai ƙasa da akuya abin da kai ka iya. Amma fahimta ko? Saboda gashi ya tabbata annabi yayi da cako kuma ayi da dabino. Na'am. Sai kitabu talaq. Kitabu talaq. Haka ne? Yace an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, shi da babansa Allah ya kara musu yarda. Annahu shi Abdullah dan Umar tallaka imra'atahu, ya saki matarsa. Wa hiya haidun, tana haila. Lokacin take cikin haila ya sake ta. Fa zakara zalika Umar li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baban shi Umar sai ya zo ya faɗa ma annabi ga ho abin da Abdullah ya aikata. Fatagayyaza minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ajima rayuwar annabi taghayyaza, rayuwar annabi ta canza, ya fusata minhu akan wannan zance, akan aikin da Abdullah dan Umar ya aikata. Thumma qala, sai annabi ya ce ma babanai li yuraji'aha, atai a ce mashi mishi ta. E ba sakin mace lokacin take cikin jini. Summa yumsikha, sai ya riƙe ta ta wurin sa hatta ta dahura, sai lokacin da ta yi tsarki. Summa tahida, bayan ta yi tsarki kuma kar ya sake ta sai ta ƙara wata haila. Fa tadhura, sai ta yi tsarki. Fa in badalahu, yanzu in yana so ay yutallikaha, ya sake ta, falyutallikaha, to ya sake ta Tehran, tana mai tsarki. Qabla ay yamassaha, tun gabanin kuma ya kusance ta. Annabi ya ce fatilkal iddatu, ita ce ai idda kama amara Allah azza wa jalla, kamar inda Allah ya umarni. Ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna fa ahsul idda.
Yana daga cikin talaqul bid'i, saki na bid'a, saki na haramun, mutum ya rabu da mata ta cikin haila. Da inda matarka tana cikin jini, to haramun ne ka sake ta. Ba a sakin mace lokacin da take cikin jini, wannan saki ne na haramun, amma kuma saki ya tabbata. Sai yanzu ka mayar da ita, sai ka bar ta sai ta yi tsarki, tsarkin gar ka sake ta da shi sai ta yi tsarki, bayan ta yi tsarkin ka kuma sai ta ƙara wata haila. In ta yi tsarki yanzu in ka son ka sake ta, kuma har idan za ka sakinta kuma haramu ne ka kusance ta. Mun fahimta? Ba a sakin mace tana haila sai ta yi tsarki, kuma idan ta yi tsarki haramu ne ka kusance ta idan za ka sake ta, sai dai ka sake ta hakan. Wannan saki ne na haramu, kuma in ka yi shi saki ya uku. Ita ce magana ta mafi rinjaye. Kuma sakin mace lafazi guda, saki uku lafazi guda, duk saki ne na haramu. Ba a yi mace saki uku gaba ɗaya. Abinda Allah ya jinkirta muku sai ku kace shi kai tsaye, kuskure ne. Kuma har yau ba a sakin mace lokacin da take da sabon ciki, tana da sabon ciki, in sakinta za ka bar ciki ya girma. Mun fahimta ko? Amma kaga yanzu yanda ake yi, wanda matar shi ta bata mai rai kai tsaye ya zarta hukunci, kuma sai a koma nadama. Duk abin da kaga Allah ya ce ma ka yi a hankali, a hankali. Saboda lokacin da mutum ya fusata, komai yana iya shakata. Amma idan kai musulmin kirki ne, dama abin da ke gidanka shine Qur'ani, shine sunna. In za ka zartar da hukunci, mi Allah ya ce, mi annabi ya ce. Wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Da ka tsallake kuma ka zalunci kanka. Inda Allah ya tsaya da kai tsaya nan. Saboda hikima Allah, Allah ya ce la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Baka sani ba Allah ya sabuntar da wata sabuwar soyayya tsakaninka da ita. Yanzu ka ɗauki zahi za ka sakinta, ashe tana cikin haila. Sai ka tuna Allah ya ce ba a sakin mata cikin haila, sai kai hankuri. Hankurin nan da kai sai Allah ya kama mahita. Sai Allah ya sabuntar da su. Laihinta ta gyara, kuma sai ga so ya komo. Kai da kanka za ka ce kai inda na suke kuma da sai koma nadama. Amma hankurin ga da kai kuma ga alhamdulillah. To wannan hadisi yana da bayanai sosai, kuma lokaci yayi tashi sai mu koro sakin aure, tunda kitabu talaqi ne ko ba haka ba? Akwai talaqul bid'i, akwai talaqus sunni, akwai saki na bid'a kuma akwai saki na sunna. Mun fahimta? Akwai saki na bid'a, akwai saki na sunna. Insha Allah wani sati sai mu tashi akan shi, domin mu riƙa kama bakunan mu saboda shi an kashi rinjaye akan mu, kashi tasiri akan mu dangane da mu'amalolin mu da matan mu. Kenan wani sati sai mu tashi darasi na nawa? 42 ko? To abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu ne ɗibe cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayinka muke, ya Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakani kai, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Allah ka zamanar da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, idan masu shiryawa ne Allah ka shirar da su, in ba su shiryawa Allah ka mayar da sharrinsu zuwa gare su. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Allah bayinka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, ka taimaki ƴan uwanmu musulmi wanda ake azabtar da su ƙasar Palestine ya Allah. Da dukkanin wurare inda ake azabtar da musulmi, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu kariya. Allah ka ɗaukaka addininka na musulunci akan kahirci. Allah ka ɗaukaka musulmi akan kahirrai. Allah ka tsare musulmi ta duk inda suke ya Allah. Allah ka ba su cin nasara akan maƙiyanka, maƙiyan addinin maƙiyansu. Allah ka tsare mu gaba ɗayanmu.
Allah ka tsare duniyar musulmi, Allah ka tsare duniyar musulmi, Allah ka tsare duniyar musulmi ya Allah. Allah, shirka da mushrikai Allah ka binne ka halakar da su ya Allah. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka kare mu da kariyarka. Wannan tsadar rayuwa da muke ciki, Allah ka kawo mana doki. Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Wannan abinci da mun ka samu, Allah ka sanya mai albarka, Allah ka sanya mai albarka. Duk wanda ya shibka abin shibkawa, Allah ka bashi ikon girbe cikin aminci. Allah ka bashi ikon ci ne cikin aminci. Allah ka sanya albarka cikin nomanmu, Allah ka sanya albarka cikin kasuwancinmu, Allah ka sanya albarka cikin karatunmu. Allah ka tsare mu ta ko'ina, Allah ka ba mu kariya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.